Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bidiyon mu na yau shine yadda ake ɗinka rigar yara ta atamfa. Kai tsaye mu haɗu a bidiyon. Wannan ita ce, wato shine pieces ɗin da zan yi fara yin saman rigar da shi kenan. Kamar yadda na yi magana, kuma farko na gaya muku pieces guda uku na haɗa a lokaci ɗaya, sannan sai ne musu shape ɗin nan tare, wato guda uku, ɗaya, biyu, uku. Zan kama ɗaya daga ciki, zan zame shi, zan ajiye shi, shine a matsayin bayan riga. Shi kuma wannan zan kifa shi kamar yadda kuke gani, guda biyun kenan, ga su guda biyu. Riga ce wadda babu landin a jikinta. To kun ga tunda babu landin, dole gurin nan sai an sanya aka yi masa, ko da a kalmashe ko kuma a yanko ɗan guru haka a yi masa a hannun, sannan ɗaya hannun shi ma abin da za a yi masa kenan.
An duba za a ga tsayinsa ya zarta atamfan da kaɗan, to haka ake yin sa. Tsayin zai zarta tsayin wato shi net ɗin. Zan yi masa kenan, sai na juya rigar. Simple ce wannan, ba wahala ne da ita ba. Saboda haka idan ma akwai mai wahala, sai dai nan gaba idan kuna bibiyan mu za mu zo za mu yi su kala-kala, ko kuma in ce mun yi su ma. Ga waɗanda yake bibiyar YouTube channel ɗina, insha Allah zai ga irin su. Duk da dai akwai waɗanda ba na ɗora su a YouTube, sai dai a online training da muke yi ta WhatsApp muke amfani da su. Sannan wannan ɗinkin ma da kuke gani, akwai yanda ake yi a shigar da shi, amma dai ban yi shi ba. Saboda haka akwai yanda ake yi sai a shigar da shi ta yanda ba za a ringa ganin wannan baki-bakin atamfar ba, tunda babu landing a jiki. Idan kuka duba, shi ma gashi na ɗinke shi. Saboda haka za ka yayyanka gefe, sannan sai ka juya rigar. Idan ka juya ta, ga yanayin yadda ta kasance. Saboda haka gashi wannan bayan rigar ne, ga yanda bayan yake, sannan kuma nan shine gaban rigar. Wannan ita ce rigar. Gashi idan da buƙata za ka iya saka bead haka ko wani abu makamancin haka wanda zai ƙara wa wato ainihin rigar kyau. Gashi nan sai ka ɗora bead ɗinka ko kuma stone ko wani abu makamancin haka, ko kuma ka haɗa butterfly sai ka ɗora shi daga wato gaban rigan kenan.